Kai, wai wannan abun ba ta ina zan fara ƙona shi ne? Ka duba, ba irin wahalar da ban sha ba akan wannan katin ɗan ƙasa da wannan katin zaɓen. Ba irin wahalhalun da ban sha ba. Amma har yanzu ban zaɓo na gari ba. Kai, Allah, ƙonawa zan yi, risho zan ɗauko ko in je cikin wuta. Wutar da ake sa irin itatuwan nan tura su. Kai, kenan na yi asara. Asarar katin tuna nan.
Haba 'yar ƙasa ta gari.
Ina 'yar ƙasa ta gari ni? Kar ki ƙara ce min 'yar ƙasa ta gari.
Yaya ku ba zan kira ke ƙasa ta gari ba? Saboda Allah kina cikakke ƙasa ta gari. Ga gidda katin zaɓe a hannunki da katin cikakkiyar 'yar ƙasa, ki ce kuma ba za kira ki 'yar ƙasa ta gari ba?
Ni fa ba 'yan Najeriya ba ce, na fita daga Najeriya saboda na yi na yi ni ban gari ba ba. Saboda haka ban san wa zan zaɓa ba, gwara in je in ƙona shi in huta.
Ki kwantar da hankalinki. Duk wani koke-koke da wani ɓacin rai da wani tunani, wannan ya riga ya kau, wannan lokacin ya wuce. Albishirinki.
Goro.
Ina Ahmed Sani Yariman Bakura?
Eh.
Wanda ya taɓa gwamna a Zamfara shekara 20 da suka wuce. Wanda ya ƙaddamar da shari'ar Musulunci a Najeriya? To ya amsa kiran da aka yi mishi a matsayin zai fito takarar shugaban ƙasa a shekara 2023. Kuma ya tabbatar cewar zai fito takarancin shugaban ƙasa 2023 kuma ba gudu ba ja da baya.
Tabbas yanzu na zama 'yar ƙasa ta gari tun da Sanata Ahmed Yariman Bakura shi zai yi mana takarar Najeriya 2023. Najeriya ta samu abin da take so.
Yawwa! Yanzu na ji daɗin wannan bayanin naki. To abin da nake so da ke, saboda wannan takarar nan da ya amsa ya amince kuma zai fito takarar nan na shugaban ƙasa 2023 kuma ba gudu ba ja da baya, don haka kin ga wannan katin ki na zaɓe ɗin nan da kuma katin ki na matsayin ke cikakke 'yan Najeriya ce 'yar ƙasa, ki je ki adana su.
Ƙwarai kuwa. Ai adanawa ma yanzu na aso ma adana su.
Yawwa.
Eh, wallahi na gode miki da kika fahimtar da ni.
Hai. Eh, to.
Yariman Bakura.